Sun tai su uku da shi da abokan shi.
Na'am.
Kowa da nashi injini sun ka kashe su. Na yi takaba na gama. Ina ɗan ɗauko turame na ina sayarwa, ina ci gaba da ɗan kasuwanci na da ni da 'yan yara na.
Ok, akwai yara tsakanin?
Akwai yara, ɗana biyar.
Na'am.
Uku mata.
Na'am.
Biyu maza.
Na'am.
To sai ta kasance sai ta ce mana in sai kada gidan nan in dawo nan wurin su.
Ita wa?
Ita a ƙaunata.
Na'am.
Sai da na sha na saki ta kama. Bata sai mana gida ba, ba ni ga kuɗi na, ba ni ga gida, kuma duk wanda na zo wurin shi sai ya kore ni.
A me yasa sai mai gida hala?
To lokacin da na turo mata kuɗin, ban san abin da ya sa bata sai mana gida ba, sai ta ba ɗiyanta suna zuwa Eh, sai suna zuwa Arland.
Ok, ke turo mata kuɗi daga can ne garin? Na'am.
To yanzu ita ta tara abin duniya tunda tana da gidaje kuma ɗiyanta na can. Amma ni ta sai man wuri ba ta sai man wuri ba a cikin gidajen da take da su ta bani ba ta bani ba. Ka'ilin nan ɗiyan ga mata sun yi aure ba nan suke ba. Ina da biyu maza ɗan ƙanana ne, amma duk da haka na san ta wurin buɗa har yanzu ba su dawo ba. A raye a mace ban sani ba.
Mai kallo da saurari, kamar da ke gani, wannan bai Allah ta kawo koke ne a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara domin neman a nema mata taimako a wurin al'umma akan halin take ciki. A ita dai wannan bai Allah ta kasance tana aure a wata ƙasa, ko in ce wani gari, a inda Allah subhanahu ta'ala ya wa mijinta rasuwa ta hanyar 'yan bindiga, a wanda ƙanwata wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya a ta buƙaci cewa ta sai da gidan da take can ta turo mata kuɗin domin ta sai mata gida a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, a wanda kuma magana ta yi tasiri a zuciyarta, ta sai da gidan ta turo mata domin ta sai mata gida. Amma har yanzu ba wani labari. Ƙarshe dai har ta zo garin ta ba ta wurin zama. Daga ƙarshe ta ba ta kuɗin ta ƙire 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 har ta cinye kuɗin misali. Amma kuma ita matar tana da gidanta na kanta, ba ɗaya ba biyu ba, ta kasa ba ta koda guda ta zauna. Yanzu abin da mata take faɗa mana cewa a matar ta kore ta da gidanta, ta koma gidan ƴar uwarta ɗaya kuma ta kore ta. A yanzu dai tana zama a wani gida na wata mata da ake ce ma Maimuna Mai Tsumi. A ga mai buƙatar taimaka mata kai tsaye domin tallafa mata da wurin zama koda na haya ne, a yana iya kiran lambar waya ta kai tsaye a 081 24583345, ko kuma ya kira lambar waya 081 32494755, ko kuma ga wanda yake da niyyar taimaka mata ta hanyar turo mata kuɗi domin rage raɗaɗi da sauransu kai tsaye, a yana iya turowa ta wannan akawun na Maryam Muhammad, Fidelity Bank, 6312166282. Allah shi ba da ikon taimakawa, amin. Ga cikakken jawabin daga gare ta. A gabatar da cikakken sunanki.
Rabi.
Rabi, shekara ki nawa?
Rabi Ibrahim.
Daga ina?
Shekara ta daga Sha Iska.
Nan cikin garin Gusau?
Nan cikin.
A shekaran ki nawa?
Shekara ta 60.
60.
60.
A ga kiya ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. A malama Rabi, me ke da ke?
Abin da ke tahe da ni, na zo da a taimaka mani da wurin zama bisa ga sanadiyar abin da ‘yan uwana na yi mani, kuma ba zan iya zaman ƙara da su ba. Ina neman albarkacin Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a taimaka mani da wurin zama ko da mai ɗaki. Saboda ƙaunata, uwanmu guda ubanmu guda, ita ta cuce ni na gama in sai kan da gidana da abina in taho.
Kice da aina?
Bena.
A can Bena kina da gida ne?
Ina da gida na saya.
Me ya kai ki Bena?
Ita ta sani sayarwa, aure.
Aure, oke, can ki aure?
Eh.
Na'am. Can kike da aure Bena Eh.
Can naka da aure. Ina auren mijina.
Na'am.
Ubangiji Allah ya raba ni da shi, ya tafi ƙasar Abugga ga ta gaba da ta gina.
Eh.
Wurin aikin katako.
Na'am.
Can Ubangiji Allah ya tasa shi da waɗanga iya na ƙwarai, don in kana da ɗan ba ba ka ɓacin wani.
Daga muryarki.
Sau a can Allah ya haɗa shi da ɗiyan ga na ƙwarai.
Eh.
Su suka kashe su. Sun tai su uku da shi da abokan shi.
Na'am.
Kowa da nashi injini. Sun ka kashe su. Na yi takaba na gama. Ina ɗan ɗauko turame na ina sayarwa, ina ci gaba da ɗan kasuwanci na da ni da 'yan yara na.
Ok, akwai yara tsakanin?
Akwai yara, ɗana biyar.
Na'am.
Uku mata.
Na'am.
Biyu maza.
Na'am.
To sai ta kasance sai ta ce mana in sai kada gidan nan in dawo nan wurin su.
Ita wa?
Ita a ƙaunata.
Na'am.
Sai da na sha na saki ta kama. Ba ta sai mana gida ba, ba ni ga kuɗi na, ba ni ga gida, kuma duk wanda na zo wurin shi sai ya kore ni.
A me yasa sai mai gida hala?
To lokacin da na turo mata kuɗin, ban san abin da ya sa ba ta sai mana gida ba, sai ta ba ɗiyanta suna zuwa Arland.
Ok, ke turo mata kuɗi daga can ne garin?
Eh, sai suna zuwa Arland.
Na'am.
To yanzu ita ta tara abin duniya tunda tana da gidaje kuma ɗiyanta na can. Amma ni ta sai man wuri ba ta sai man wuri ba a cikin gidajen da take da su ta bani ba ta bani ba. Ka'ilin nan ɗiyan ga mata sun yi aure ba nan suke ba. Ina da biyu maza ɗan ƙanana ne, amma duk da haka na san ta wurin buɗa har yanzu ba su dawo ba. A raye a mace ban sani ba. Shi ne na taho in tahi wurin yata ta koro ni, na tahi wurin ƙaunata guda ta koro ni, yanzu haka ga gama kulli nan ta ce mani kada in rufe mata ɗaki, shi an mahalin sanadiyar zama na, shi an mahalin sanadiyya ta gidan Maimuna mai tsimi gada biyu.
Zauna mana, zauna.
To shi ne da jiya da aka yi taron nan, Ubangiji Allah haɗa ni da ku, ce zan zo in biɗi alfarma da taimako irin wadda Allah ya ba ku. Na shiga musuluncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ya kawo ni a taimaka mana son Allah son ma'aikin Allah.
A to kasancewar munan ba mun aji ba ne wanda da mutum ya zo mu ɗauka mu bashi da sauransu.
Na san da wannan.
A muna tallatawa, muna haska ma al'umma ne a mai hali wanda Allah subhanahu wataala hore mu kuma ya gana ya taimakawa. A sai ya kira, sai ya neme ki ko ya kira ki ya abu na ɗinki. Me buƙatar taimaka miki? Idan yana son ya taimake ki, a ina zai same ki kai tsaye?
Na a gidanmu na mai tsimi gada biyu, gada biyu.
Gada daidai ina?
Daidai nan dai gidanta, nan gidan Maimuna mai tsimi.
Gidan wa? Haka na aka ce mata?
Eh,
A kina da number waya?
ina da namba waya gata.
Kina iya karanta ta?
Gata ma na rubuce.
Kina iya karanta number waya yanzu?
Ina iya karantawa.
Eh.
0 8 1 2 4 5 8 3 3 4 5.
Eh. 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 To mai kallo da saurare, ka da ji nambar wannan bayar Allah a wacce kai tsaye zan ƙara Nana ta maka a kamar wata ambata 081 24 58 33 45, 081 24 58 33 45 ga mai son taimaka mata kai tsaye, ko kuma ka kira lambar waya 081 32 49 47 55. Ubangiji Allah shi ba da ikon taimakawa, amin. A ran kaɗai gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da ɗan Sulan Ustajen yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta reshen jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan tsohuwa da tijuwa wadda ta kawo koke a gabanka na a nema mata taimako wajen al'umma. Kasancewar ta yi aure wani ƙauye can, wai wani gari can nesa, bayan mijinta Allah mai cikawa ta sanadiyyar 'yan bindiga sun kashe shi. A 'yan uwanta suka nemi ta sai da gidan ta dawo nan ta sai gida, wanda ta ji shawararsu kuma ta zo ta sai da gidan, ta turo ma 'yan uwarta kuɗi nan 600,000 domin ta sai mata gida. Bata nuna mata cewa ba a samun gidan ba, sai bayan ta zo nan kuma ta ce mata ba a samun gidan. Ƙarshe ta bata wurin zama, tana bata kuɗin ta sannu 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 har ta canye kuɗin ba tare da an yi wani abu amfani da su ba. Daga ƙarshe bayan ta cinye kuɗin, matar ta ce kuma 'yar uwar tata tana mata kura da hali, ƙarshe ma tana son ta bar gidan nata. A ya ake ganin al'amarin, kuma ya za a faɗakar da al'umma domin su shigo domin taimaka ma wannan baiwar Allah?
Ai ba za ta bar gidan nata ba, ƙarshe ma ai ta ce ta bar gidan ta koma can Gada Biyu wajen wata Hajiya Maimuna Mai Tsimi wadda ce ta raba ta gidanta. So nan ina so in kira ga ainihin musulminmu da ke jihar Zamfara da faɗin duniya da kuma faɗin Najeriya, duk abin da ya koso ya koro kusu ya faɗa wuta ya yi wutan nan zafi. Ka ga mutum ɗan adam wanda da ɗiya ko kuma bai da kowa ya zauna ga midiya, kyamara ta haska shi, a ɗauke shi yana kuka ko yana roƙo ko yana faɗa ma duniya halin da yake ciki, a taimake ni. So wannan ba ƙaramar fitina ba ce, ba ƙaramar kowa, ba ƙaramar tashin hankali ba ne. Kana ire-iren waɗannan mutane sun yi miliyan 1000 suna nan, ba a san su ba ne, ba su ma da hanya da zuwa inda za a ɗan gwada ma duniya su cewa a taimake su. Kaga abin ya nisa. Ya kamata a ce ma akwai wata gidauniya wadda musulmi kai ko kuma ce mutanen jihar Zamfara ko ma ba musulmin ba wanda suka yi cewa gidauniya ce wadda ake ajewa in matsala ta taso sai a matsa wajen aje a samu wannan taimako. Akwai zakka da wakafi nan jihar Zamfara da sauran jihohi gabaki ɗaya, amma abubuwan ya musu, abun ya musu nauyi gaskiya, abun ya sha kansu ba. So ina kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen faɗin Najeriya, ire-iren wannan mutane ya cancanci a taimake su. Duk wanda kaga ya hito, bai yiwuwa mutum ya zo ya faɗi ƙarya, ya zo ce akan ƙarya a haska shi, kuma ya san haska shi za a yi duniya ta gane, ya ce ina cikin kaza, ina cikin hali kaza, ina cikin hali kaza, a taimake ni, don ɗaya a bashi wani abu ya ta ya ci. Ina ganin bai yiwuwa hakan. So ina kira ga mutanen ƙasashe daban-daban da jihar Zamfara a ba ire wannan mutane agaji na gaggawa, saboda suna gab da faɗawa rami. Don irin su abu kaɗan ya rage a ce mutum ko dai ya sata ko ya zina ko ya mutu ko ya samu taɓin hankali ko ya samu paralyze ko ma ya haukace, duka mutane ya faɗa cikin wannan hukuma. So a ba su agaji na gaggawa, kuma irin su ne ya kamata a taimaka. Lada ma ta son mutane wanda a gasgarar mutuwa, gasgarar faɗa cikin fitina, faɗa cikin wani hali, a taimake shi, wannan wajibi ne kuma daidai ne. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu ana tuntuɓar mu ta number mu 08132494755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gaman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga tallafin da ƙasashen duniya suke ba wannan jiha tamu ta Zamfara. Assalamu alaikum.